Wani ɓoyayyen al'amari ya bayyana a dangane da sace mahaifiyar mawaƙin masana'antar Kannywood da aka yi, wanda har asiri ya fara ƙoƙarin tonuwa akan waɗanda suka kame mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa a cikin tashar ta mai inganci MDTV Hausa. Hakika wani ɓoyayyen sirri yana neman tonuwa a dangane da wannan babban shahararren wanda ya rantsuwa a cikin social media a dangane da batan mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi sani da El Shanawa, wanda ya ɗauki wani wa'adi akan cewa in dai mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara bata bayyana ba, to fa lalle babu shakka ya yi alkawarin cewa daga lokacin zai yi ridda ya bar addinin Musulunci. Ba wannan ne abin mamaki ba a dangane da maganganun da ya zubar, sai dai duban yanayin yadda aka hango mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan ta fito. Wanda a daidai wannan lokaci dai shi El Shanawa ya ɗauki wani wa'adi ne na tsawon kwanaki 7, wanda ya ce ya ba wa mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara kwanaki 7, idan dai har bata fito ba to ya alkawarin barin Musulunci. Waɗansu mutanen daga lokacin suka fara yi mai kallon mahaukaci, waɗansu ma suna zarginsa da waɗansu kalamai da suke a cikin bakinsu, waɗansu kuma suna ganin cewa lallai wannan ba dama can ba asalin musulmai ba ne. To a daidai dai wannan lokaci na bayyanar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, sai aka sake waiwayar matashin a dangane da kalamin da ya yi. Lalle har bai fito ya tubo wa Allah ba, to fa lalle babu shakka ya tabbata kafiri kuma mashiriki kuma mara tsoron Allah. A dangane da inda ya ce ya bar addinin Musuluncin idan dai mahaifiyar Dauda Kahutun Rararan bata bayyana ba a tsawon kimanin kwana 7. Wanda kuma a dangane da batan mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan akalla yanzu an kai wajen kwana nawa sannan ne ta bayyana. Daga dai lokacin da El Shanawa ya yi wannan rantsuwa kawo yanzu an samu kimanin sati 2, wanda kuma sai yanzu ne mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan ta bayyana. Lallai idan dai har irin su El Shanawa ba su kame kansu ba kuma sun iya bakinsu, wata ran za su iya jawo wa kansu bala'i da masifa. Duba da maganganun nasa sun yi tsauri da yawa. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.